Har yanzu, wa ana aqulu, ina batu, ina cewa arziki Allah ke kawo shi. In ka ce kai arzikin kake nema, to lallai kam za ka sha wuya. Kana tuna abin da Abdullahi Gwandu yake faɗi, ya ce duniya tana yaudaran mu, tana nuna mana yanzu za mu sami kuɗi, yanzu za mu zo mu sami wani abu. Duniya ta maishe mu kaman akuya, ko kuma ta maishe mu kaman rago, wanda za a zuba tsaba a cikin kwarya ana girgijewa kana bi har ya kai ka waje. Shine yana cewa, tana mana meme, tana ja da baya, kaman za mu kama abin ya kiya. Wato, tana ja da baya muna ta bi. To ina faɗi, bila tam'in min dinarin wala dirham, babu wani kwaɗayi na dinari ko kuma na dirham. Zaka inni, ni iyaka, ina gaya maku, min alqaumil ladhina humu idha mata minhum sayyidun qama sahibuhu nujumu sama'in kullama inqadda kawkabun bada kawkabun ta'wi ilaihi kawakibu. Ka zamo ɗaya daga cikin waɗannan, ka zamo daga cikin mutane waɗanda su ne su, iza mata minhum sayyidun, in wani shugaba ya mutu, qama sahibuhu, nan da nan na kusa da shi ya tashi tsaye a makofinsa. Ga misali, nujumu sama'i, ku dubi taurari a sama, kullama inqadda kawkabun, lokacin da duk tauraro ya yanko ya faɗi, bada kaukabun ta'awi ilaihi kawakibu, sai wani tauraro ya zo ya kama wannan matsayi ɗin, ba ma shi kaɗai ba, sai wasu taurari su kewaye shi, ko wannan ɗin zai abin nan, zai faɗi. Don haka ne a nan in ba mu zama haka ba, muka ce, "Ah, wane ai kawai tun da ya shiga ƙungiyar nan ya lalace." No, dama yana tare da lalacewansa. Shehu Usman lokacin da ake cewa, aha, Fulani makiyaya fa ce su ne, me Shehu Usman ya faɗa? Ya ce, "Nagge majjinoyta on mo Allah handiti, jiɓaaɗo on jiɓtataako walau tokkaayi na'i." Ya ce, ƙarya suke yi, shanu ba su ɓadda kowa, ɓacecce dama sunansa kenan ɓacecce ne, ko bai da komai. Allah ya tsare mu. Ilimi baya amfani in ba mai ilimin Allah ya masa naɗi da makarimul akhlaqi, da mutunci, da daraja, da tsoron Allah. La tahsibanna al-ilma yanfa'u wahdahu in lam yutawwaj rabbuhu bi khalaqi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.